Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki. Ina so kowa ya kwantar da hankalinsa. Ina nufin waɗanda suka yi da damuwa akan abin da ya shafe ni ko kuma suka shiga damuwa a tunanin wani hali nake ciki. So alhamdulillah, babu wani tashin hankali ko wani shiga wani yanayi mara daɗin ji. Amma dai still ina so in yi sharing ɗin experience ɗin da na samu. A Bahaushe ya ce gaskiya duk wanda ya rasa mashawarta to ya yi asara a duniya. Saboda a duniya ina ganin babu wanda ya kamata ya baka shawara a duniya kamar wanda kake so ka yi tambaya akan fannin sana'arsa ko aikinsa. Abin da nake nufi shine, idan zan yi tambaya akan ɗan ƙwallo, wani abin nake so in sani, bai kamata in kira wanda bai san harkar ba, don ba zai bani shawara da ta dace ba. Amma idan na kira ɗan ƙwallo na ce idan aka yi kaza da kaza da kaza ya ne, shi zai bada amsa. Abin da nake nufi shine, idan zan nemi shawara abin da ya shafi rayuwata ta ɓoye, ya zama na ɗaya ne daga cikin sana'ar da nake yi, ko kuma waɗanda na yadda da su, aminai na kenan, su suka cancanta in tambaye su kuma su bani amsa. Wannan abin da ya faru da ni, wato na duba, na duba, na karanta comment da na masu yabawa da jan kunne da masu zagi, duka na gani. Amma alhamdulillah, ilimin da nake so in samu na samu. Kun san yadda rayuwa take, mutum zai so ya ji ana saka sunan shi a cikin mutanen kirki, ko kuma ana saka sunan shi a cikin mutane da suka fita daban, masu taimakon al'umma, ko kuma masu koma menene dai mai kyau mutum zai so ya ji. Kusan zan ce sunana ya fi yawo a mutumin da ba mutumin kirki ba. Duk abin da na ji kawai sai in yi ƙoƙari in ce bari fahimtar da mutane, ko kuma bari gaya musu cewa fa wani abin da ake yaɗawa fa ba gaskiya ba ne. Dalili na guda ɗaya shine, idan na mutu aka ci gaba da faɗan irin waɗannan munanan abu a kaina, shin daidai ne kuwa? Wadda duk wanda suka ji an faɗi wani abu a kaina, ‘yan uwana, in dai zan je gunsu ko su zo gurina, sai sun nuna cewa gaskiya abin da kai ko kaza bai dace ba. Amma fa ban aikata ba, su ma ba su sani ba. Abin da ake rubuta jarida ko ake so ɗora social media, su ma da shi suka yi amfani suke min faɗa saboda suna tunanin na aikata. Ƙiri-ƙiri za ga mutum a social media yana kiran sunanka yana zagi, dama ai mun san kai kaza ne, ba za ka yi kaza kaza ba. Ban aikata ba. To ba shi nake so ya fahimce ni ba. Mutane da yawa suna tsanin cewa waɗannan mutanen da ba sa so na nake so su fahimce ni su so ni. A'a, kar su so ni har abada. Ba kowa ne zai so ka a duniya ba, na sani. Kuma ba kowa ne zai tsane ka a duniya ba, na sani. Wanda yake so na nake so kada wani abu ya shiga zuciyarsa da aka ce akan Adamu ya daina son Adamu. Shine tunanina. A'a, masu kallo na bana so in yi losing ɗinsu, fans kenan. Ko da wasa bana so in yi losing ɗin fans ɗina. Although shi ma still ɗin wasu sun ce baka da dalilin da sai ka gaya wa musu cewa kai mai gaskiya ne ko kaza ne wannan, kawai ka rabu da su. To ni ba zan iya rabuwa da masoyina da yake so na ya daina so na da dalilin da ba laifina ba ko kuma ban aikata ba. Akwai wani lokaci da ake faɗan wata mummunan kalma a kaina wanda gaskiya na kasa jurewa, na daure, na daure, a lokacin na ga ba zai juru ba. Babu kuma wanda ya fito a lokacin ya ce bari ya kara Adamu Zango akan wannan abin da ake faɗa saboda ya san shi. Babu. Da na ga abin ya yi yawa, ana jifan yarana ma da 'ya'yana ma akan wannan abin, sai na yanke shawaran kawai zan kare kaina ko ba za a yadda ba. Aka gayyace ni a interview Wani gidan TV. Wani lokacin a gama interview, mai interview ɗin sai ya ce min, "Kana da abin da za ka faɗa wa mutane?" Na ce, "Kwarai kuwa." A lokacin niyya kawai ne in yi magana in fahimtar da mutane. So amma kawai sai na hango Ƙur'ani, kawai na ɗora, na ce idan abin da ake faɗa kaza da kaza da kaza da kaza a kaina haka ne, to Allah ya yi min kaza da kaza da kaza. So can you imagine, a wani lokacin 'yan uwana 'yan fim su suke bani time. Ai tun da ya rantse da Qur'ani ya shiga uku, ku bashi lokaci kaɗan sai kaza ya faru da shi. Ana wuce lokaci suna ƙara saka lokaci, ana wuce har zuwa yau. Kenan duk abin da nake ganin yana kawo min sauƙi a lokacin da duniya ta ɗau zafi akan wani abu nawa, in ne magana yana kawo min sauƙi, babu dalilin da zan ce wai zan tsaya. Duk abin da ka ga ya sa ɓera ya fito daga rami kuma ya faɗa wuta, to definitely abin da ke cikin ramin nan ya fi wutar zafi. Ban taɓa discussing ɗin abin da nake kare kaina akan sabgar gidana ko da 'yan uwana da shauransu ba. Wannan lokacin ne kaɗai na fito ne wannan maganar. 80% abin da yake faruwa a gidana idan ya crossing da addini, wallahi lazima bana bari. In dai addini ya ce ga yadda ya kamata, kullum shine abin da malamai ke wa'azi a kai. Wannan wayar da ta zama masifa a duniya. So na yi don a bani shawara, kuma an ba bani shawaran, kuma na ɗauki shawarar da suka yi mun, suka faɗa cikin yanayi mai daɗi, cikin rubutu mai daɗi, na saurare su. Kuma babban kuskuren da nake fuskanta a duniya shine yaudaruwa. Wato Allah ya yi ni da ragon zuciya. Duk wanda ya zo jikina, to albarkacin soyayya ya ci ya zo kusa da ni. An mun faɗa wallahi, har yanzu da nake gaya muku ana yi mun faɗa akan yadda da mutane lokaci guda. Amma zuciyata ta karya, karyayya ce. Ko gobe ka zo ko kika zo kika ce min Adamu Zango kaza da kaza, ko gobe ka zo ka faɗi wani abu na soyayya ta, wallahi babu wani abu da yake crossing in ji cewa in yadda da kai ko ba zan yadda da kai ba. Na kasa gyarawa. Wasu da yawa sun ce ai ko wata rana a irin waɗanda suke zuwa suke nuna maka soyayyan nan, wata rana wani ko wata sai ya cutar da kai. To wa ke karewa? Ba Allah ba ne? So trusting ɗin yarana da na yi da kuma wasu abokan nawa sai ba su damar yaudara ta. Shi yasa tun farko na ce muku yaudaruwa. Wannan yaddan da na yadda a gano a faɗa min, a ji a zo a faɗa min, sai kowa saka interest. In baka son wance, sai ka zo ka ce wance a gabana take cewa kaza da kaza da kaza. Idan kana abota da wane, idan ba sa amfanuwa da wannan abotan, sai suka ce an ce maka ai kaza da wane, kai ka fita hanyar su, ba masoyinka ba ne, kaza da kaza da kaza. Wata yarinya kwanaki a Kaduna aka ce ba ki ga da Zango ba sai kin yi kaza kaza kaza, sai ta amince. Duk abin da aka ce da mai kyau da mara kyau ta amince. Kuma duka ba fa 'yan fim ba ne yaran. Kuma bayan sun gama abin da suke so, suka sace mata wayarta, suka gudu da shi, suka bar ta a ko a hotel ne, dan gidan ta fara gidansa ina ga ta fara zama a yadda suka faɗa. Da za su sallame ta, suka maida ta wani ƙaramin hotel, suka tafi suka bar ta. Kuma daga baya daga gidan wannan TV da babban TV na Kaduna, DITV, daga nan aka zo da yarinyar ta yi wannan bayanin. Har fa akwai waɗanda ba 'yan fim ba, don waɗannan 'yan Kaduna ba 'yan fim ba ne, ba su da alaƙa da ɗan fim, amma sun san duk abin da za su iya su yaudari mace ko su ƙwace mata kuɗinta ko su yi abin da bai dace ba. So wannan soyayyar da ake Nuna min ita take yaudara ta nake ƙaunar mutane har a kai ga ka faɗa da za su sallame ta, suka mai da ta wani ƙaramin watan, suka tafi suka barta. Kuma daga baya daga gidan wannan TV da babban TV na Kaduna, DITV, daga nan aka zo da yarinyar ta yi wannan bayanin. Har fa akwai waɗanda ba 'yan fim ba, don waɗannan 'yan Kaduna ba 'yan fim ba ne, ba su da alaƙa da ɗan fim, amma sun san duk abin da za su iya su yaudari mace ko su ƙwace mata kuɗinta ko su yi abin da bai dace ba. So wannan soyayyar da ake nuna min ita take yaudara ta nake ƙaunar mutane har a kai ga sun cutar da ni. Abu na ƙarshe, mutane da yawa ba su ji daɗin maganar da ya ce ba zan ƙara aure ba. So ina nan akan bakata gaskiya. Yadda although kana naka ne, Allah yana nashi. So ina nan akan bakata. Kuma daga yau duk wata mace a doron ƙasa da ta ji cewa tana son Adamu Zango don ya aure ta, ko tana so su yi soyayya don ya aure ta, to ta zubar da makamanta, ta jefar da shi a bola. Na san abubuwa da dama da ni na jawo kaina. Saboda idan kana neman wata kalma guda ɗaya wanda na tsani in faɗa wa ɗan adam shine, "Adamu Zango, ina son ka," in iya buɗe in ce, "Kai, ni ba na son ki, ki haƙuri." Wallahi ɗaci da nauyin shi nake ji. So amma wannan abin ya jefa na matsaloli da yawa, saboda duk wanda ta rubuto min on social media ina iya bata irin wannan amsan. Saboda me? Saboda ta ji daɗi. Saboda na san a cikinsu akwai wanda suke yin soyayya don soyayya don aure, akwai wanda kuma kawai burge su nake yi. Idan maganganu na gabaki ɗaya, duk da na ce muku fa yau hira muka zo da kuma raha da kuma faɗan abubuwan da baka samun dama a rayuwarka ka faɗa, baka gyara bayan ka mutu. Haka duk waɗanda suka bani shawara ta hanyar social media baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya fi mana, Allah ya fi min kurakurai na akan abin da na faɗa wanda wani bai ji daɗi ba, kuma ban zagi kowa ba, ban yi dan wani ba. Kada ku haɗa wannan abin da tunanin ina yi da wasu ne ko wani. Wallahi ina yin jam'u ne. In na saka maganar yan fim, ina muku magana akan yan fim ne. Ne magana akan mutanen fans, ne muku magana akan fans ne. Ba wanda ya bani haushi, babu wanda ya faɗa min wata magana ta ɓata min rai, har a cikin a wajen waɗanda ba 'yan fim ba ne wanda suka zage ni duka, Allah ya saka da alkhairi, saboda su iya fahimta su kenan. Maybe suka zage ni zan ilimantu. To ban ji haushin ku ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya fi mana kura-kura. Sannan kuma malamai, iyayenmu magada annabawa, ina so duk wata hanya wanda za a iya bani shawara akan komai, komai na rayuwa, ina nufin komai, ƙofa abu da take. Haka zalika fans masu son mu da marasu son mu duka, muna da kafafe na social media, za su iya yin rubutu under comment don mu gani mu gyara. Amma idan kai zagi, dama kai haka kake, dan kaza da kaza, ai dama kaza da kaza kai, to ka ba da shawara da solution, amma kuma ka hada da cin mutunci. Allah ya saka da alkhairi ga dukkanin mutanen da sai kasance masu faɗa mana gaskiya cikin ruwan sanyi, kuma na tabbatar muku da cewa mutanen mu da dama suna ilmantuwa da irin wannan hudubar. Cikin ruwan sanyi ka dafa mutum, bai ga shi kaɗai yana zaune amma yana jin zufa saboda kuskure. Ina so ku sani ni ba masumi ba ne, mutum ne mai tarin zunubi, amma kullum ina roƙon Allah subhanahu wataala, ina kuma yin istighfari gare shi ya yafe min kurakuran da na yi a baya da wanda na yi yanzu da kuma wanda zan yi gaba, kuma insha Allah Allah zai gafarta mu. Na gode.